Masu sauraro, barkamu da haka, kuma sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadama ta yau, she highly felt the pain of betrayal a ranta. Ta ce dama bata masa hakan ba, bata taɓa tsammanin haka Asad yake da tsatsauran ra'ayi da taurin kai ba. Da ƙyar ta share hawayenta ta dube sa. "I will prove to that I am different person for you." Daga nan waje ta yi tana neman ta nemi waje a ƙofar Boski ta zauna abinta. Wayarta ne ya shiga ruri a karo na 15. Ta san daga gida ne kuma neman ta ake yi, but she is ready fighting find the attitude ɗin Asad. Yau ta soma jin sai ta yi da gaske kafin Asad ya sake amincewa da ita. Ai kuwa haka bata je gida ba that aka gama party da aka haɗa domin ta. Hankalin Mr. Campbell da matarsa yayi in yayi dubu ya ɓaci. Da ta dawo ta sa ta a gaban masifa, ta a gaba da masifa, ta kasa cewa komai don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Haka kuma Fir ta ƙi ta faɗi inda ta je ɗin, but she deep down care anymore. Son Asad ya riga da ya mata ƙatutu, ba ta jin za ta iya ɗaurewa. Haka rayuwa ta ci gaba abu tun yana wasa-wasa Asad har ya fara jin tsoron yadda ta rikice salo-salo, babu wanda bata nuna masa, wanda ya daɗa tabbatar masa da cewa za ta iya yin komai a kansa. A yanzu haka masifa da tuhumar da ta kashedi wajen Mr. Campbell har ya sa Blessing ta soma tausaya mata. Ita ta roƙi Asad akan ya sassauta mata, ya yafe, domin Mr. Campbell ya zata ya baza idanu ƙiris yake jira Kamila ta faɗa tarkon shi ya gama da ita. Ya ji roƙonta kuma ya amsa a ransa cewa ya yafe ma Kamila, har ya ce ma Blessing kar ta barta ta fito wajensa yau. To duk iya ƙoƙarin Blessing, haka Kamila ta ƙi sam ba za haka Kamila ta ƙi sam. Barazanar mahaifinta ma sai bai hana ta tunanin aikata komai ba. Da ta fito ɗin ta san zai iya yiwuwa yau ana bibiyar ta, ita kuma hakan ta zo da nufin za ta dame shi da surutai as usual. To yau bai bari ta ma zauna ba, kuma bai ta ma zauna ba, bai amsa ba, ya sa ta a motarsa, tafiya suke shiru-shiru. Bata tashi mamaki ba sanda ta ga ya nufi hanyar gidansu da ita. Wani gab-gab ƙirjinta yake bugawa, sai ta ji zufa na karyo mata ta ko'ina tsabar tsorata. Wani irin ƙugu hanji cikinta da ta hanjin cikinta ita da ta fice a ɓoye. Me yasa Asad zai kawo ta gida? Wani baƙin ciki ta ji da ta nutsu ta gane cewa asirinta yake so ya tona a gaban iyayenta. Ai kuwa security da ke bibiyan su tuni suka sanar da zuwansu. So tun kan Asad ya danna horn a ƙofar gidansu aka buɗe musu suka shigo. Mace da namiji ne a tsaye tsaf a harabar gidan cike da ƙasaita, sun ƙure motar da ido. Guard masu aiki gidan suna zagaye da su ko a jikinsa Asad ya yi parking. A lokacin Kamila ji take yi kamar tana cikin wuta. Ya ce mata, "Sauka, sauka." Bata ji ba. Asad ta ji hannun sannan ta ji hannunsa na shirin finciko arm ɗinta, sannan ta farga. Tsililin hawayenta ya bashi tausayi, amma hakan ya yi waje da ita kamar 'yar tsana. Kasa ɗaga ido ta yi bare ƙafarta. Zuciyar Mr. Campbell kamar ana hura masa wuta. Bai ce komai ba sanda Asad ya jawo ta a gabansu. Mr. Campbell, Mrs. Marshall bata iya haƙura irin da guard ɗin nan ta ce, "And who are you young men?" Ya kunna hayaƙin tabarsa, ya ja tsiririyar hayaƙi a gefen bakinsa. Cikin sauƙin kai mai nuna ɗanyen kai ya ce mata, "Asad." Mr. Campbell ya hayaƙo kamar zai magana. Asad ya kalli Kamila da ke gefensa a ruɗe ya ce, "Enough." Daga nan da gangan yake hakan, don sosai yake jin haushin Mr. Campbell a ransa game da yadda yake jefa rayuwar Kamila. Ko ba komai so yake ya nuna masa cewa 'yarsa da yake.
ɗauka ta komai da komai bai ce a komai da komai, yadda yake ɗauka komai ba komai bace a wajensa. Ita kam hawaye take yi slowly tana sharewa. Ya ce, "Now this is your home. Can you please stop bothering me? I hate Sterka and you sure baki mun ba. I can't even date someone like you. Please a kai kasuwa." Tun kan sautin kukan Kamila ya fito, Mr. Campbell ya daka mata wani tsawa, "Enough! Who did you think you are, young man? Security!" Hasale mama ita ma ta hayayyaƙo gaban Asad. "You have made the biggest mistake on your life. How dare you mess with daughter?" Asad ya wani kalle sa tulun. "All right, just shut up, enough." Cike da rashin kunya ya furta, don sosai yake jin sa ya tsani iyayen Kamila. Rasa inda za ta sa mamakinta a ransa dai. A tsawace ya ce, "I did miss it and I did meet it your daughter. Your daughter is missing with me and I hate it." Rututu security suka zagaye shi, amma bai karaya ba ko nuna alamar tsoro ba. Ya ƙi sam su matso kusa da shi. Wani irin warning ɗin rainin hankali yake ma Mr. Campbell da matarsa, kamar bai san matsayinsu a duniya ba. Ya ce shi fa ba magana ya zo yi ba, amma ba sa son ya sake zuwa gidan, ai sai su yi mata ‘yarsu tarbiyya ta daina zuwa gidansa tana damunsa, shi ya gaji. Kamila ta sunkuyar da kanta sosai, tana jin har ya gama tona duk wata asirinta a gabansu. Daga ranar ta soma zuwa har yau sai da ya faɗa musu, ya ce musu shi ba ɗan iska ba ne, kuma shi bai ga mace a waje ba, shi bai ga mace a waje ba. Wani ƙarar sigarin ya cire a aljihunsa ya kunna ya shiga busawa ko a kwalar rigansa, har ya juya ya shiga motarsa ya bar gidan. Duk suka rasa na yi, kallonsa suke yi kamar gumaka. Campbell ji yayi kamar an yi mutuwan kasko ne mai azabar raɗaɗi. Wani dum haka wajen ya ɗauka da zulumin baƙin ciki. Wannan magana ya ci musu tuwo a ƙwarya. Rai a ɓace Mr. Campbell ya nufi cikin gida. Harara mai kaɗa hanji Mrs. Marshall ta watsa mata, kaɗa kai ta yi tsuka ta bi bayan mijinta. Da ƙyar Kamila ta iya tattara sauran ƙarfinta ta shiga gidan. Wani ƙullutun ruɗani shi yake so ya shaƙe mata wuya. Tafiya take yi a sanyaye, idanunta gaba ɗaya sun yi jajir, sai ta ga gidan ya ƙara mata faɗi. A sarƙe ta kamar ɓarauniya haka take haurawa matattakala har ta shiga ɗakinta. Akan gadonta ta zube, ta sake wani irin ajiyar zuciya. From nowhere sai ta tsinci kanta da fashewa da marayan kuka da baya saka zuciyarta samun sauƙi bare ya hana ta ruɗani. Asad is doing his worst today kenan. Duk abin da ta faɗa mishi game da familinta ya watsar kenan. Ya zai mata haka har gida a gaban babanta? Yanzu ta yaya za ta fara lallaɓa iyayenta? Ta san yau kan babanta zunubi ta aikata wanda bata ma tunanin kalar punishment ɗin dan ta san wuya za ta ci sosai. Daga sama ko babu abin da ke tashi sai sautin yaren Igbo cikin azalzalar masifa. "Ai dama na faɗa miki, yarinyar nan tunda na haife ta ta tsane ni, ba ta jin tsoro na. Her sister Magnet should never try to insult my dignity this way." Kai a ƙasa Mrs. Marshall ta daɗa matsowa, amma ta kasa taɓa shi, tsaban yadda jikinsa yake shaking har yana gunguni. "Obesi, please cool down. Eh, Kamila has done her worst, amma ai yarinya ce ko?" Wani watsa mata harara yayi ciki wani watsa ji yake ba zai taɓa yafe mata ba har abadan abada. Mrs. Marshall ta rutsuna kan gwiwarta Ta tattauda da tausan murya mai ban tausayi ta ce, "Forgive her, Inne, she is still a child. I beg you, biko you punish her, but I beg you do not hate her. Ni ma na maka alƙawari zan ɗau nawa matakin, musamman akan wancan mara kunyan yaron." Sai ta miƙe tsaye tana huci. Haka suka yi ta tattaunawa, sun ɗau lokaci suna ja ni in ja ka har da ƙyar ma sannan Mrs. Campbell ya sauko ya bar maganan ya fice. A ranar har yamma Kamila bata fito ba, ko abinci bata sauko ta ci ba. Tsawon kwana 2 bata je ko ina ba. Tunani take yi cikin nutsuwa don tana sane da cewa da zarar fushin mahaifinta ya sauka a kanta this time around, to fa ta ɓangaren ta za a yi mummunan al'amari. Duk abin da ya faru a jiya sai ta ji son Asad ya gushe a ranta ko ɗan kaɗan, bai gushe a ranta ba ko kaɗan ba. Yanzu kam ta san in har aka ma Asad wani abu a kanta ba za ta iya ɗaukawa ba. Gashi tana matuƙar tsoron fushin mahaifinta. Ziriya take yi ta kaɗai, ta ma rasa kiran kowa bare ta nemi shawara. Can ta gaji takan yi kuka mai nauyi, ko da abin ya cunkushe a zuciyarta ta ɗan ragu, but she know she had to think fast too. Don haka ta harhaɗa plan cewa ita ma wannan karon za ta yi wasa da ƙwaƙwalwar babanta akan Asad. Tana so ta ce mishi ai duk wannan salo ne na cimma burinsu, ita babu ruwanta da Asad, kawai yardar Asad ɗinta kawai take nema ne again don ta sake danne shi kar ya ce zai ɗau fansa a kanta. The plan seemed perfect, amma tsoro ya dami zuciyarta akan ko za ta ci nasarar Mr. Campbell ya yarda ko saɓanin haka. Sosai ta tsara kayanta cikin makirci da maganganu masu kama da hankalin kanta ne kamar zai fashe tsaban tunawa da abubuwan da ta yi ma Asad ɗin a baya. Cin amanan wanda ya nuna matuƙar yarda musamman abu ne shi in har Asad zai iya ɗaurewa da iyayensa sosai a lokacin da bai yi exam ba, ita me yasa ba za ta iya ba? She betrayed him and insulted him. Ta sa shi ya tsallake dokar gidansu, ya kwana a waje, and he missed his exam for nothing. To kenan shi ya iyayensa suka ji da shi a lokacin. Gama wannan tunanin a ranta ya sa ta ji sabon ƙarfin gwiwa, don haka ta shirya tsaf tana jiran lokacin da iyayenta za su je ɗakin bauta. Sai can da misalin yamma, misalin bayan isha ta fito. Hakan da ta yi ta rakuɓe daga zuwansu har shigansu tana kallon su ba su rufe ƙofar ba. Don haka sanda ta bari sun nutsu suna addu'a sannan a hankali ta rakuɓe ta shigo ta tsaya a bayansu. Lokacin duk hankalinsu bai nan. Cikin dauriya da rawar murya ta soma bayanin ta tsaf ba tare da ta fara ba da haƙuri. Jin muryarta a bayansu ya sa suka yi matuƙar shocking ɗinsu ba tare bare a je ga abubuwan da take furtawa. Sun sha mamaki ƙwarai yadda Kamila ta fi su dogon tunani. Mr. Campbell Mrs. Marshall ce ta juyo tana kallon yadda take magana. "I will never betray you, my father. Besides the fact that we breed a lion, that does mean that lion aren't scared. Baba, ka fahimce ni, ka fahimci shirina. Wani lokaci maƙiyin bayyane ya fi maƙiyin da ke ɓoye. We made a mistake by showing Asad what he wants. Yau ba ku ga behavior ɗinsa ba? Da ai ba haka yake ba. Na lura a yanzu ta ko ina hanya yake so ya rama ya kuma wulaƙanta ni. Then I thought about my students. I thought about you, Daddy. Ina jin tsoron irin shirin da Asad zai mana next semester. I have to think fast. I must come up with a plan, wani wasan da zan sake yi da ƙwaƙwalwarsa. Don Allah ku fahimce ni.
Ku fahimce ni. Ta daɗa maraicewa tana mai zubewa a gwiwa a ƙasa. Cike da mamaki da farin ciki Mrs. Campbell ya yi ƙwafa can, shi ma sai ya juyo ya kalle ta. Daɗa sauya murya da ta yi just to show how serious she is. Daidai nan gaɓar ta rusuna har gabansa ta fara bada haƙuri, ta ce, "Na tsorata ne da abun da nake harsashe, shi yasa na fara game ɗin ban sanar da ku ba. Father, I just gained his trust again. Ka yi haƙuri in hakan bai daidai ba, zan karɓi duk wani hukunci na." Mr. and Mrs. Campbell ji suka yi kamar an yaye musu duhun baƙin cikin da suka shiga ciki akan maganan nan. Feeling so proud ya ce, "That's my daughter. Yarinya mai nazari da hangen nesa." Babu ɓata lokaci ya sauko ya daɗa jin bayananta. Suka sa mata albarka sosai, suka kuma bata daman yin abin da ta ga ya dace akan Asad. Su dai Campbells in har abu da cin gaban su ne, ba su damu da muninsa ba. Wani irin zubin cimma burinsa yakan hana sa nazari mai zurfi. Yau ne rana da Kamila ta ji sanyi da farin ciki wanda ta daɗe tana begensa a ranta. Betraying her parents is not to be easy, amma sabida son da take yi ma Asad tana kallon abun ba komai ba ne. Gashi tana ƙarya har an bata full permission na fita waje zuwa wajen Asad duk lokacin da take so. Sai dai plan ɗinsu shine iyayen sun sha alwashin za su ci gaba da nuna cewa ba da sanin su ba ne har sai ta durmiyar da Asad again. Hakan aka bar maganar. Kamila ta koma ɗaki ɗauke da wani irin salon nishaɗi a zuciyarta. Da dare kuma bacci mai ni'ima ta yi bayan ta kammala tunanin yadda za ta fara game ɗin. Don ta san ta samo zuciyar Asad. Tun da haka ya faru take da yaƙinin inda in ta sake komawa gidan ta jaddada masa shi ta zaɓa ba iyayenta ba, ko tabbas Asad zai sauko. Babban burinta a yanzu Asad ya ce mata "I love you too." Alƙawari ta yi daga ranar ko musulunta aka ce karɓa ta aure shi, she will waste any time. She don't care if she his lose her family. Washe gari da nazarin abun ta farka, don haka ta shirya tsaf da dressing shoe, duk wani charms da mace ta san ta sanya wa jikinta zai ɗauki hankalin namiji shi take matsowa da su. Duk da ta maida kayanta ta sauya da wasu masu shegen kyau. Babbar shiri take yi don yaƙin samo kalma uku nan daga bakin Asad. Bayan kwana 2 Blessing ita kanta bata san me ke faruwa dan Kamila bata gaya ma kowa plan ɗin ba, shi yasa Asad ma bai ji komai game da shirinta ba. Ita dai Blessing ta faɗa masa cewa iyayen sun yi fushi da Kamila har kwana 2 tayi bata fito ba. So a nan hankalinsa ya kwanta, at least ko ba komai shi ma ya rama raba shi da albarkan uwarsa da ta yi na kwana 2. Shi dai har yau fargabansa Andrasa ce. Yau saura sati 3 a koma makaranta. Gashi ba su yin waya. Shi dai addu'arsa bai fi ya ji an ce sun dawo ba. 'Cause duk sanda zai kwana bacci baya iya daina tuna fuskarta. Wani bin sai ya sha tabarsa a kai. Wani bin in shauƙinta ya kama sa bai iya ma shan tabar ba. Tsantsar so da sonta yakan taɓa zuciyarsa har da ƙwaƙwalwarsa, sai ya fara tunanin ko ya sa ko.
Sa serious akan abin da yake ji ɗin ne, amma kuma baya so yayi da garaje, but he needs Andra. Yana so ya fahimci wani abu guda a tattare da feeling ɗinta a kansa. Zumuɗin hakan ya hana sa sakat, kullum yakan duba kalanda duban ranar da za su dawo Kano su same sa. To yana cikin wannan yanayin ranar ya fito falo kenan ya ci karo da buɗewar ƙofar Kamila. Ta sha kyau, fari ƙat ɗin riga da wando jeans wanda ya mata jahilin kyau ta sa ta tsaya tana kallon sa. Shi ma kallon nata yayi, sai dai fuskar sa tamau babu alamun dariya ko wasa har ta taho ta zauna uffam bai ce mata ba. A ransa ji wonder wannan wace iriyar muryar yarinya ce. Shi sai da ya ganta ya tuna, ashe ma wai tana son shi.